إن الحمد لله تعالى نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل وأن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira masallacin marigayi Alhaji Mamman Siraji. Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama. Wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, daidai da ranar 3 a watan Rabi'ul Awwal, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 16 watan 8, 2026 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, lafar Shekul Islam Ahmad bin Abdul bin Abdulsalam bin Taymiyyah al-Harrani Ashbi alaihi rahmatullah. Wannan ne majalisi na 106 a karatun wannan littafi. A cikin dogon fasalin nan, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da mas'ala ta as-sama. Yau za mu tashi a gabar da mala ya ce wa qala Abul Qasim, kuma Abul Qasim al-Kushairi ya ce: سمعت الشيخ أبا عبد الرحمن السلمي يقول: سمعت أبا عثمان المغربي يقول. Shi Al-Qasim, Abul Qasim al-Kushairi, ya ji Abu Abdurrahman as-Sulami ya ce, shi kuma ya ce ya ji Ba Usman al-Maghribi yana cewa: man da'a as-sama'a ولم يسمع صوت الطيور وصرير الباب وصفير الرياح فهو مفتر مدعي. Ya ce duk wanda yake da'awar as-sama yana tasirantuwa da sauraron kasidu, saututtuka da sauransu, yana da'awar yana daga cikin Ahlus sama, sai dai walam yasma sautat tuyur, sai dai baya jin sautin tsuntsaye, ana baya tasirantuwa da sautin tsuntsaye. Shi yana ganin idan kai kana cikin Ahlus sama na gaskiya, ko tsuntsu yayi kuka yayi ƙara, zaka tasirantu da ƙaran wannan tsuntsu. Wannan ƙara da tsuntsu yayi zai maka tasiri, ya samu wani abu na ma'arifa a ciki, samu wata ishara a ciki, samu ibra a ciki. Amma kai ka ce kana cikin Ahlus sama, tsuntsu yayi kuka ba wani darasi da ka samu a cikin wa abin nan, wa sariral babi, ko a ja ƙofa ta yi ƙiƙi ɗin nan, kai zama baka samu wani abu na ibra a cikin wannan ƙara da ƙofa take in aka ja ta, ai tana wani ƙara ƙi, in an buɗe ta wani ƙi, a ja ƙofa ta yi wannan ƙaran kuma baka samu wani abu a ciki ba ibra. Wa safirar riya, ko iska ya kaɗa ya yi irin ƙaran nan ta kaɗawar iska, sannan ya zama baka samu wani abu na ishara ko ibra a ciki ba, fa huwa muftarin muddai, wannan maƙaryaci ne mai da'awar as-sama ne kawai, amma baya cikin Ahlus sama. Qultu, Ibn Taymiya ya ce: Hadha alladhi qalahu Abu Usman, wannan abin da Abu Usman ya faɗa, huwa mimma yafsiluna bihi baina sama'il ibrati wa sama'il fitna. Shine abin da suke yin amfani da shi wajen rabe tsakanin sauraro irin na ibra da kuma sauraro irin na fitina. Da wannan abin da ya faɗa da shi suke rabewa, waye yake yin sauraro irin na fitina, waye yake yin sauraro irin na ibra don ya samu ibra a ciki. To da wannan ne suke bambancewa tsakanin biyu. Fa inna sama'al ibrati alladhi yuharriku wajda as-salikin bil haqqi yahsulu bi sama'i hadhihi al-aswat. Yace to su a wajen su sama'al ibra, sauraro irin na ibra wanda mutum yake yi don ya samu darasi, don ya samu wani abun lura a ciki, alladhi yuharriku wajda as-salikin, wanda shine yake motsa wajadin salikai wanda suke kutsawa hanyoyi da za su sadu da Allah, da su ne sufaye, ahlul wato yuharriku wajda as-salikin bil haqq, wanda suke shiga cikin harkan suluki da gaskiya. To irin wannan sama din, wannan shine sama al-ibra wanda yake motsa wajadinsu, su ahli suluk wanda suke da suluki na gaskiya. Su ko ƙarar tsuntsu suka ji sai sun samu ibra, ko ƙarar ƙofa suka ji, in mota ta wuce tana ƙara dirrrr, wannan ƙaran zai motsa wajadinsu. In tsuntsu ya wuce yana ƙara, sai ya motsa wajadinsu. Haka in ƙofa ce aka ja ta ƙiɗin nan, to zai motsa wajadinsu. Yahsulu bi sama'i hazin aswat, wannan ibra din tana samuwa da sauraron wa'annan saututtukan. Yaqifu ala sama'i alladhi yahwahu ahlul fitan. Daka ibra din ba ta tsayawa akan sauraron da ma'abuta fitina suke son sa a ransu. Su Ahlus sama na gaskiya a wai sai sun ji kiɗa mai daɗi ba ne suke samun wajadi. Saɓanin Ahlus sama ko sama'il fitan, masu sauraro irin na fitina, ko da mawaƙan ne suka zo suka yi waƙa, zai iya gane wannan waƙar tana da daɗi, wannan ba ta da daɗi, wannan ta fi daɗi, wannan kuma ba ta da daɗi. In aka yi wata waƙar sai ka ga ba abin da ta motsa masa, amma ana sa wata waƙar sai ka ga ya harzuka. Wannan suna kiransu wato ahlu sama'il fitani, wanda sauraron su kawai na fitina ne. Amma idan kai kana cikin ahlu sama'il ibra, wanda suke yin sauraro irin na ibra, to samun abin da ake samu na ibra a cikin saututtuka baya taƙaituwa a wajenka a cikin sauti mai daɗi kawai. Kowane irin sauti mutum ya ji to zai samu ibra a ciki, ko da sautin tsuntsu ne, ko da haniniyar doki ne, ko da kukan jaki ne, zai samu ibra a ciki. Don haka ɗaukan ibra da darasi da suke samu da wajadi da suke samu baya taƙaituwa akan irin sauti wanda suke jin daɗinsa, irin wanda ahlul fitan, mutane ma'abuta fitina suke so, suke sha'awa a ransu. Akan irinsa kaɗai suke samun ibra ba, kowane irin sauti suka ji a samun ibra. Kaga wannan ba hujja ba ne zai halatta as-sama. Babu dalili da yake nuna as-sama ya halatta wani abu irin wannan, babu dalili. Kuma dalilin da muke so mu samu, a ina ne aka samo dalilin da yake nuna as-sama halal ne ko kuma mustahabbi ne, shi ake nema. A wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wannan duka baya nuna halaccinsa ko mustahabbancinsa. Suna amfani da irin waɗannan kalmomi don bambance ahadus sama na gaskiya da ahadus sama wanda ba na gaskiya ba. Qala Abul Qasim, na Abul Qasim ya ce, sami'tu Aba Hatim as-Sijistani yaqulu, aji Abu Hatim as-Sijistani yana cewa sami'tu Aba Nasr as-Sarraj at-Tusi yaqulu, aji Aba Nasr as-Sarraj yana cewa sami'tu Aba Tayyib Ahmad bin Muqatil al-Akki yaqulu, Yace yaji Abu Tayyib yana cewa qala Ja'faru, Ja'far ya ce kana ibnu wannan kana ibnu Zairi, kana ibnu Zairi min ashabil Junaidi. Ibnu Zairi shine abin nan kunyarsa Abu Ja'far, sunansa Ayyub bin Zairi al-Maghribi, wanda ya rasu a shekara ta 300 bayan hijira. Ja'far Ayyub bin Zairi kuman Maroko ne, a cikin sufayen Maroko. Kana ibn Zairi min ashabil Junaidi, ibn Zairi da ya kasance daga cikin almajiran al-Junaidu, yana cikin almajiran Junaid, shaykhan fadila, wani shehi ne mai falala, da cizo ne, shehi ne mai falala, cikin shehunai na sufanci masu falala. Rubbama kana yahduru mawdi as-sama, da dama yakan halarto inda sufaye suke waƙe-waƙen su. Dan ya zo gurin, fa in istatabahu farasha izarahu wa jalasa. Dan ya ji daɗin as-sama din ya burge shi, abin ya masa daɗi, sai ya shimfiɗa zanansa sai ya zauna. Wa qala, sai ya ce as-sufiyu ma'a qalbihi, yau fa sufi yana tare da zuciyarsa, sai ya zauna. Sufi yana tare da zuciyarsa. In lam yastatibhu, idan kuma ya zo majalisin as-sama sai bai ji daɗin sa ba, yau sama din bai masa daɗi ba. Qala as-sama'u li arbabil qulubi, ya ce yau sauraro na ma'abuta zakata ne, ana wanda zakatansu suke tare da su, shi zuciyansa ba ta tare da shi, ta kasa jin daɗin as-sama. Wa marra wa akhadha na alaihi, sai ya wuce ya ɗauki takalminsa, ba zai zauna ba. Shi haka yake yi. Sai ya zo majalisin sufaye ana ta raye-raye, kaɗe-kaɗe, wake-wake, in ya ji zuciyarsa ta karɓi abun, ta ji daɗin abun, sai ya shimfiɗa zanen sai ya zauna, ya ce yau sufi yana tare da zuciyarsa. Don kuma ya ji abin bai masa daɗi ba, ya ji abin bambara kwai, sai ce yau fa sauraron na ba abuta zukata ne, zukatansu suke tare da su, sai ya shuɗe ya ɗauki takalminsa ya wuce, ba zai tsaya ba. Shi ma dai a nan Kushairi yana son ya nuna wannan babban malamin yana zuwa majalisin as-sama, don haka yake so ya hujja da wannan akan halaccin sauraron irin wa'annan wake-waken. Shi ma babu hujja a cikin wannan. Ibn Taymiyyah ya ce qultu, nace natakallamu insha Allah ala misli hadhihi al-hal, za mu yi magana nan gaba in Allah ya so akan misalin irin wannan halin da sufaye suke samun kansu a ciki. Wa huwa al-mashyu ma'a tibil qalb, wanda shine tafiya tare da daɗin zuciya. Lokacin da zuciyanka ta yi maka daɗi akan abu sai ka tafi, lokacin da zuciyanka ba ta yi maka daɗi ba sai ka bari. Za mu yi magana akan wannan. Wa yazuqul insanu wa yajidu fihi salahal qalbi, da abin da mutum yake ɗanɗanar wato gyaruwar zuciya da shi, ko yake samun wato gyaruwar zuciya a cikinsa. Wa ma yazuqul insanu wa ma yazuqul insanu wa yajidu fihi salahal qalb, abin da mutum yake ɗanɗana ko yake samun gyaruwar zuciya a cikinsa. In ya samu irin wannan, ya ji zuciyarsa ta masa daɗi akan abu, sai ci gaba da tafiya tare da shi. Za mu zo mu yi magana akan wannan, wani bayyino ko kuma za mu yi magana akan abin da mutum yake ɗanɗanar, wato yake samun ɗanɗano na gyaruwar zuciya a ciki. Muna so sai mu raba abin biyu wanda za mu iya fahimtar haka. Wato akwai almashi ma atibil qalb, biye wa daɗin zuciya, duk abin da zai maka daɗi a zuciya ka biye masa. Sannan mu zo mu yi magana akan abu na biyu, ma yazuqul insanu wa yajidu fihi salahal qalb, menene abin da mutum zai riƙa jin ɗanɗanonsa yana samun gyaruwar zuciya a cikin, menene wannan abu? Irin abin da su suke samun ɗanɗanon da shi ko wani abu ne daban? Duka za mu zo mu yi magana akan wannan. Mu bayyinu, sannan mu bayyana anna sulukal mustaqim, cewa doki wanda yake miƙaƙƙe, wanda yake mustaqim, haka za ga yadda yake, bayyana yadda yake, min ghairi i'tibarin tibil qalbi, Ba tare da an lura da zuciya ta ji daɗin abun ba ko ba ta ji daɗi ba. Wa ma yajiduhu wa ma yazuquhu, da abin da zuciya take samu ko take ɗanɗana min al-manfa'ati, na dangin amfani, wal lazzati, da daɗi, wal jam'i ala Allah, da samun haɗuwar zuciya akan Allah, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Za mu zo mu yi magana akan wannan, wa suluki wanda yake miƙaƙƙe ga yadda yake, ba tare da an lura da me yake wa zuciya daɗi ba, menene yake haifar mata da wajadi ko zauki, menene take samun amfani a ciki ko daɗi a ciki, menene take haɗuwa, zuciya take haɗuwa akan Allah a tattare da shi, da abin da ya kama da haka, wanda duk alfazu ne nasu. Su sufaye suna da abin da suke cewa suna samun tibil qalbi a ciki, daɗin zuciya, sai su ci gaba da tafiya tare da shi inda zuciyarsu ta yi musu daɗi. Kamar yadda wannan sufin idan ya zo majalisin as-sama ya ji abin ya masa daɗi, sai ya yi mai, sai ya shimfiɗa zanen, sai ya zauna. In abin bai masa daɗi ba, sai ya wuce. Wannan suna da irin wannan almashu ma'a tibil qalbi, tafiya tare da daɗin zuciya. Sannan akwai tafiya tare da wajadi, abin da kake samu na wani wajadi a zuciya, sauraron ya sa zuciyanka ta samu wani wajadi da suke samu, wani hali da suke samu na farin ciki ko shauki ko wani abu irin wannan. Wa yazuquhu, da abin da zuciya take ɗanɗanawa, dan ta ji akwai ɗanɗano sai ta tafi, in babu ɗanɗano ta bari. Min al-manfa'ati, na abubuwan amfani, wal ladha, da jin daɗi, wal jam'i ala Allah, da cewa zuciyar ta haɗu akan Allah, nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Shi suluki miƙaƙƙe wani abu ne da ake samun sa ba tare da an lura da wa'annan abubuwan ba, ba tare da an lura da cewa zuciya ta yi daɗi ba ta yi daɗi ba, akwai wani wajadi, akwai wani zauki, akwai kaza, ba tare da an lura da wannan ba. Kawai Allah ya ce ka bi, ta iya ma Allah ya ce a yi wani abu, ka bi, kuma wannan abin ka tirsasa ranka ka yi shi ba tare da zuciyanka tana so. An gane wannan? Ta iya shari'a ta zo ta yi hani game da wani abu, zuciyanka tana sha'awa amma ka danne ka hana ta. Wannan shine suluki miƙaƙƙe. Ba wai duk abin da ranka ya ji daɗinsa ba shikenan ka bi shi ya zama halal. Duk abin da zuciyanka ba ta yi maka daɗi a kansa ba ka bar shi. Ba suluki ba ne mai kyau, ba shine ma'auni na gane abin da ya dace a yi da wanda bai dace a yi ba. Idan muka mai da ma'auninmu na abin da ya dace a yi da abin da bai dace a yi ba shine abin da zuciyanka ta yi maka daɗi, sai an dawo mai biyewa son rai. Kuma Allah me ya ce a Qur'ani? Wa amma man tagha asara hayat ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Shine ma'auni. Wanda ya ɗagawa ya zaɓi rayuwar duniya da sha'awar rayuwar duniya, duk abin da ya masa daɗi sai ya bi, to jahima ita ce makomarsa. Amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya hana wa ransa bin san zuciya, ya hana wa kansa bin san rai, wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Shi suluki mai kyau shine ka bi abin da Allah ya shar'anta, da umarnin Allah, abin da Allah ya ce ayi kayi, abin da Allah ya ce ka bari ka bari. Ta yi wa abin da aka ce kayin nan zuciyanka ba ta sha'awarsa. Ta yi wa abin nan da aka hana ka wani abu ne da zuciyanka take sha'awa, amma ka haƙura. Wannan shine suluki mai kyau. Saɓanin abin da su sufaye suke kira almashiyu ma'atibil qalbi, tafiya tare da daɗin zuci, wanda ya kai samu zauƙi ko wajadi ko ɗanɗano a ciki ko wani amfani a zuciya ko ya tunatar da kai Allah ko wani abu, shikenan ya zama daidai. Duk abin da ba haka ba shikenan ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk wanda ya bi wannan hanyar zai fada cikin bata da halaka. Amma zalika alhalu, ya ce amma wannan hali da suke cewa almashi ma atibil qalb, tafiya tare da daɗin zuciya, wannan halin fa huwa mazmumun, wa abin zargi ne fil kitabi was sunna, abin zargi ne a Qur'ani da sunna. Dalalun fit tariqi, bata ne akan hanya, bata ne akan hanya. Duk wanda yake so ya kama hanya zuwa ga Allah, ya bi wannan hanyar ta biye wa daɗin zuci, ya kama hanyar bata. Yace wa huwa mabda'u dalalin wa mabda'u dalali Dalali man dalla min al-ubbadi wan nusaki wal mutasawwifati wal fuqara'i wa nahwi. Da wannan shine mafarar batan duk wanda ya bata daga cikin masu yawan ibada, masu yawan an-nusak da al-ubbad, duk abu ɗaya ne, masu yawan ibada ana kiransa al-ubbad, ana kiransa an-nusak, wal mutasawwifa da sufaye, wal fuqara da talakawa wanda su suke gujewa duniya gaba ɗaya, ba sa neman wani abu na bukatun duniya, wa nahwihim da ire-irensu. Wannan ita ce mafarar batansu. Sun bata ne daga biyewa wannan sauƙin ko wajadi ko abin da zuciya take jin daɗinsa. Duk abin da ka ji ranka ya karɓe shi, ka samu natsuwa da shi, to ka bi. Yanzu a yau sufaye so suke ma ta hadisan manzon Allah a riƙa auna su da irin wannan ma'aunin. Wani daga cikin sufaye ko abin nan da yake cewa duk hadisi da aka ambata aka ce manzon Allah ya faɗa, ba ruwanka da isnadi, wani ya ruwaito wani, kawai auna shi da zuciya. In ka ji zuciyanka ta karɓe shi, kawai shikenan, da gaske ne hadisin manzon Allah. In ka zo zuciyarka ba ta karɓe shi ba, kawai ka yi watsi da shi. Shi almashi ma atibil qalb. To idan gobe kuma ka dawo aka sake karanta shi kuma ka ji zuciyarka ta karɓe shi, jiya ba ta karɓe shi ba amma yau da aka sake karantawa sai ka ji ta karɓe shi, to ya zaka yi? Ko kuma yau zuciyanka da aka karanta sai ta karɓe shi, gobe da aka karanta sai ka ji ba ta karɓe shi. Zai iya faruwa ko ba zai iya faruwa? Zai iya faruwa. Wannan ka'ida ce ta zuciya. Abinda kake jin daɗin sa a yau, gobe za ka iya jin baka jin daɗin sa. Abinda baka jin daɗin sa a yau, gobe kana iya jin daɗin. Wannan ɗabi'a ce ta zuciya, kowa ya san wannan. Akwai abubuwa da yawa da da baka jin daɗin su, amma yau sai ka ji kana jin daɗin su. Akwai abubuwa da yawa da a da kana jin daɗin su, daga baya kuma sai ka dawo ka ji baka jin daɗin. Idan ya zama wannan shine ma'auni, ya za mu muka ce mu auna hadisan manzo Allah? Haka na ji wani Abdul Jabbar, wannan shugaban yan gaba gadin nan yake faɗa, kawai ma'aunin hadisi auna shi da zuciyanka da tunaninka da hankalinka. In kaga zuciyanka ta karɓa yayi daidai da hankalinka, ka tafi da shi ka karɓe shi. In ka ji zuciyanka bata karɓe shi ba, ka ji ya saba wa hankalinka, ka yi watsi da shi. Shi da almashi ma'atibil qalbi. Wannan ita ce mafarar batan duk wanda ya bata cikin masu yawan ibada da sufaye da sauransu. Tushen bata da ba abu biyu ne: jahilci da son zuciya. Jahilci da son zuciya. Duk wanda kaga ya bata, ɗayan biyun nan, ko jahilci ne ya kai shi zuwa ga batan, ko son zuciya. Wa haqiqatuhu ittiba'ul hawa. Haqiqanin wannan abun da suke kira almashu ma'atibil qalbi, haqiqanin sa ittiba'ul hawa, bin son zuciya ne, bi ghairi hudan, ba tare da shari'a ba, min Allah, daga Allah. Haqiqanin almashi ma'atibil qalb bin son zuciya ne ba tare da wata shari'a daga Allah. Qad taqaddama min kalam al-mashayikh fi dhammi hadha ma fihi kifaya. Maganganun shehunai ya gabata a baya a wajen zargin wannan, wanda a ciki akwai abin da zai wadatar da mu, ba sai mun sake kawo maganganun ba. Fa inna mujarrada tibil qalbi laysa dalilan ala annahu innama taba lima yuhibbuhu Allah wa yarda. A gwaran daɗaɗuwar zuciya akan abu ba dalili ba ne akan cewa kadai zuciya ta ji daɗin abin ne saboda Allah yana son sa, ya yadda da shi, shi yasa zuciya ta ji daɗin sa. Ba haka ba ne, ba dalili ba ne. Ba za ka ce duk abin da ka ji zuciyanka ta ji daɗin sa, to ta ji daɗin sa ne dan Allah yana son sa, ya yadda da shi. Su sufaye haka suke cewa, su sufaye haka suke cewa, zuciyansu ta samu wani safa'i, ta samu wata tsabtatuwa, ta zamo kamar wata kwalba da ko taɓa ta kai da yatsanka sai kaga yatsanka wanke hannunka, amma in ka taɓa sai an ga datti a jikinka. Sai haka zuciyarsu take, a wanke take tsal. Haka duk abin da yake Allah baya so, da ya raɓo zuciyarsu, zuciyarsu ba za ta karɓa ba. Kamar kwalba ne, in ka zo ka taɓa ta da hannu, kamar madubi, in ka taɓa madubi sai ka ga hannunka ba datti ba komai, amma in ka taɓa sai ka ga yayi duhu. To haka zuciyarsu take. Dan haka duk abin da zuciyarsu ta karɓa ta ji daɗinsa, Wai wannan abun Allah yana son sa, ya yarda da shi. Wannan ba ma'auni ba ne, wannan ba dalili ba ne. Bal qad yatibu bima la yuhibbuhu Allah wa yarda. Zuciya yakan ji daɗi da abin da Allah baya son sa kuma bai yarda da shi ba, ko zuciya ta ji daɗin wannan abu. Nawa aka yi, nawa aka yi mimma yakrahuhu, daga irin abin da Allah yake kin sa, awwalan a karan farko, abin da aula yakrahuhu aidan, daga irin abin da Allah yake kin sa ko baya, ko Allah subhanahu wataala baya kin sa. Ana samun zuciya ta daɗaɗu da wannan abu, wani abu ne da Allah yake kin sa ko Allah baya kin sa, amma zuciya ta daɗaɗu da shi. Haka ba ma'auni ba ne cewa duk abin da zuciya ta ji daɗin sa Allah yana son sa. Zuciya takan ji daɗi, takan ji daɗin abin da Allah yake so, takan kuma iya jin daɗin abin da Allah baya so. Yace la siyama alqulubu allati ushribat hubb al-aswat al-mulahhana, musamman ma zukatan da aka shayar da su son saututtuka da aka sa musu wato lahan irin na waƙa, irin na daɗi. Wato allahnu shine ayi wa kiɗan wani salo da zai sa ya yi daɗi, kar ya zama ƙara haka kawai, zama an sa wasu salailai a ciki da zai sa ya yi daɗi. Wanda Allah ya sa musu son irin waɗannan saututtukan, za ka samu suna fama da irin waɗannan matsalolin. Za ka ga suna jin daɗin abin da Allah subhanahu wata'ala baya so, bai yarda da shi. Tun da za ka ga ya zo yana jin daɗin shan giya, hali kuma ba ta da daɗi, ko ya riƙa jin daɗin taba mai wari. Taba ko ta hayaƙi ce, ƙari gare ta, ba ta da wani wari gare, ba ta da daɗi. Kasa in mai shan taba yana kusa da kai baka jin ko sheɗa ko lumfashi da kyau baka iya yi, ba shi daɗin ta yake ji. Ko kuma wanda zai mulmula haka ya sa ta a baki, wani yaji ne da ita da ɗaci da wane ne, amma haka zai guma ta a baki ya ɗauko kanwa kuma ya ƙara, ba daɗi yake ji. Matsalar kenan. Zuciya tana iya jin daɗin abin da ba da ma daɗi. Haka zuciya takan iya jin daɗin abin da Allah baya so, bai yarda da shi, musamman zukatan da aka shayar da su san waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Qad qala Abdullah bin Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya ce al-ghina'u yunbitu an-nifaqa fil qalbi kama yunbitu al-ma'u al-baqal. Yace kiɗa da waƙa yana tsirar da munafurci a cikin zuciya kamar yanda ruwa yake tsirar da ciyawa. Aka yi ruwan sama ciyawa ta fito, haka kaɗe-kaɗe waƙe-waƙe suke tsiro da munafurci a cikin zukata. Ba kuma ana jin daɗin kiɗa da waƙa ko ba a jin daɗin sa? Ha? Ana ji ko ba a ji? Ana ji. Aka zo ana waƙa mai daɗi ko ana kiɗa mai daɗi, sai ka riƙa jin daɗin sa. Amma Allah yana so? Baya so, saboda yana tsiro da munafurci a cikin zuciya. Amma kuma gashi ana jin daɗin sa, ashe ba sharadi ba ne duk abin da zuciya take jin daɗin sa ya zamo Allah yana son sa ya yarda da shi. Wa itlaqul qawli bi anna as-sufiyya ma'a qalbihi, itlaqin fada da yayi, maganar da ya fada, ya ce sufi yana tare da zuciyarsa lokacin da yake jin daɗin as-sama din, huwa min jinsi ma zumma bihi haula al-mutasawwifa, wanda yana daga ciki, yana daga jinsin abin da aka zargi irin waɗannan sufayen da shi. Hatta ju'ilu min ahli al-bid'i, har aka mayar da su ɗan bid'a. Yana daga cikin hanyar da ake gane ɗan bid'a shine sufi ya ce yau yana tare da zuciyarsa, mutum ya ce yau yana tare da zuciyarsa ko yau baya tare da zuciyarsa. Wanda yana daga cikin jinsin abin da ake zargin su akai, yau yana tare da zuciyarsa ko yau yana tare da hankalinsa, wata rana kuma ya shiga wai halin hauka, yau yana cikin hali na sukuru, haka yau shi sakran ne, yana cikin maye, ko yana cikin halin jazaba, ya jazabe, haka yau baya tare da hankalinsa. Wai duk abin da ya a cikin irin wannan halin su ba sa ganin laifinsa. Haka idan aka zo majalisin asama wani sufi ya jazabe, to ko wuka ya burma maka ba za ka ga laifinsa ba, saboda wai yana cikin jazaba ne, ko bai yi laifi ba, ko ba za ka ji haushinsa ba, a lokacin yana cikin wani hali ne, ko kuma lokacin da yake cikin halin sukuru, cikin maye. To haka kuma sukan shiga halin da wai suna tare da zuciyarsu a wannan halin, haka kuma wani lokacin sukan shiga halin da ba sa tare da zuciyarsu. To wannan hanya ce da ita ne ake gane yan bid'a.
Yana daga cikin jinsin abin da aka zargi sufaye da shi har aka sanya su cikin yan bid'a, domin wani abu ne da babu shi a shari'a, wani abu ne da shari'a bata san da shi ba. Li'annahum ahdathu fi tariqillahi ashiya'a lam yusharri'ha Allah, saboda sun kirkiri wasu abubuwa da Allah bai shar'anta su ba a cikin hanyar Allah. Fakana lahum nasibun, sai zama suna da wani kaso min qawlihi ta'ala, daga faɗin Allah ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko kuma suna da wasu alloli ne, wasu abokanan tarayya da Allah wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini ba. Suratul Shura aya ta 21. Duk wanda zai kirkiro wani abu kuma ce shi ma shari'a ne, wani abu ne da in aka yi shi ana samun lada, kuma aka nemi ina izinin Allah yake babu, ina izinin manzon Allah yake babu, wannan ya shiga cikin yan bid'a. Wannan abin da ya kirkira ya zama mai, ya zama bid'a. To abin da suka yi kenan. Wannan kalma ta as-sufiyyu ma'a qalbihi duk yana cikin bid'o'in sufai. Misal ma zakarahu al-Khallal, misali irin abin da al-Khallal ya ambata bi isnadihi an Abdurrahman bin Mahdi, ya ambace shi da isnadinsa daga Abdullah bin Mahdi, wa zakara sufiya, da shi ya ambaci sufaye. Faqala, sai ya ce, la yujalisuhum wala ashabal kalami, ko wa alaikum bi ashabil qimatiri. Al-Khallal ya ambato wannan magana da isnadin ta daga Abdurrahman bin Mahdi, wanda ya ambaci sufaye, yace to la tujalisuhum, la tujalisuhum, ku daina zama a majalisin sufaye. Duk inda kaga wannan majalisi ne na sufaye, to ku daina zama a gurin. Wala ashabal kalami, haka ku daina zama a majalisin ahlul kalami. Akwai sufaye wanda kuma sun haɗa sufancin da ilmul kalam, ko kuma waɗanda tsagoran sufancin ne babu ilmul kalam, ko kuma waɗanda ahlul kalami ne babu sufanci tare da su, kamar mu'tazila da jahmiya da sauransu. Ahlul kalam amma ba sa tare da wannan aƙida ta sufanci, suna ma zargin sufaye. Ahlul kalam suna zargin sufaye akan abubuwa da suke na asama da sauransu. Ko kuma wanda sufi ne kuma yana tare da ilmul kalam, kamar irin su Razi, aka ga sun haɗa ilmul kalam da sufanci. Ko kuma waɗanda tsagwaron sufancin ne su babu ma ilmul kalam tare da su, sufayen ne zalla. Shi da yake cewa ku daina zama a majalisin sufaye da ahlul kalam. Wa alaikum bi ashabil qimatiri, wato ina umurtan ku ku riƙa zama a majalisan ma'abuta alqimatir. Alqimatir jam'u qimtara ne ko qimtar, ta qimtarun ko kace qimtaratun, bai da shi mu'annas. Da shine gurin da ake ajiye littattafai da qur'annai, kanta ko ake ce masa kanta da Hausa, Turawa suke cewa armuwar, irin ma'ajiyar littattafai din inda za ka yi guri ka yi masa mata, wato abin nan, ka yi masa ma'ajiya ma'ajiya inda nan kake ajiye littattafanka, da ake kira qimtar, wurin da ake ajiye littattafai da takardu da sauransu. Abin da ake nufi da ashabul qimatir su ne ahlul ilm, nufin malaman ilimi, alladhina indahumul kutub wal musannafat, wanda suke da littattafai, suke da wallafe-wallafe, wa ahlul ruwaya, mutanen da suke yin ruwaya, ahlul hadis kenan, wanda su ne ashabul qimatir, da su suke da ma'ajiyar littattafai, sufaye da ahlul kalam. Wannan ba damuwarsu ba ne, musamman sufaye. Wa ahlul hadis, ahlul ilm, wanda suke tattara ilimi a cikin takardu suna ajiyewa a cikin alqimatir. To ku zamo, wato ku kasance masu zama a majalisan ire-irensu. Yana nufin wa kenan? Malaman ilimi masu karantar da addini, a buɗe littafi ana karantawa ana koyarwa, ba wanda zai zauna ya ta tatsuniya ba, zauna ya ta tatsuniyoyi, wani shehi ya taho sai abu kaza ya faru, na ga manzon Allah cikin mafarki sai ya ce mun kaza, na ga manzon Allah cikin aljanna sai ya ce mun kaza, kawai zauna ya ta tatsuniya. Wannan ba ashabul qimatir ba ne. Wannan wato ma'abuta Ƙarya ce da wannan da burutsu da sauransu. Habul qimatir su ne wanda za su buɗe su ce qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala sahaba. To yake cewa waɗannan kuma yadda su ne gurerayen zaman ku. Fa innahum bi manzilati al-ma'adini wal mafasil, saboda su a matsayin ma'adanai suke da mafasil. Ma'adin shine ma'adani wanda ake tonowa cikin ƙasa, al-mafasil kuma shine tsaga da take tsakankanin duwatsu, dutse da zai tsage ruwa ya riƙa zubowa ta tsakankanin duwatsu, dutse ya tsage ruwa ya riƙa kwararowa tsakankanin dutse da dutse, wanda shi ake cewa al-mafasil. Yace to malamai haka suke, a matsayin ma'adanai suke da mafasil. Hadha yukhriju durratan wa hadha yukhriju qit'ata zahabin, wannan zai fiddo muku da gwalagwalai. Durra shine lu'ulu'u wanda ake samu a cikin ruwa. Lu'ulu'u ana samu su a cikin wasu halittu na cikin ruwa, aka kamo wannan halittun aka ɓare su sai a samu lu'ulu'u a cikin su. Yace to wa hadha yukhriju durratan, wannan yana fiddo maka da lu'lu'u, wa hadha yukhriju qita'ata dhahabin, wannan kuma ya fiddo maka wani guntu na zinari. Da haka su malaman addini masu karantar da addini matsayin su kamar matsayin ma'adani ne da mafasil, magudanar ruwa. Wannan ya baka lu'lu'u, wannan kuma ya baka zinari. In ka zo gurin malami ka zauna, malamin addini, to ba za ka taso haka ba sai tare da wata fa'ida. Amma in dai wajen wa'annan sufayen zaka je ka zauna, to ba za ka ɗauki lokaci ba sai ka ji kanka ya zama kamar kan jaki, ƙwaƙwalwanka ta daƙile. Wanda Imamu Shafi'i ya faɗa ga shirin malam zai kawo. Wa yurwa an Shafi'i annahu qala, ana ruwaitowa daga Imamu Shafi'i yana cewa law tasawwafa rajulun awwal an-nahari lam ya'ti nisfu an-nahari illa wa huwa ahmaq. Mutum ba zai zama sufi ba a farkon yini, ko kuma da a ce mutum zai zama sufi da safe a farkon yini, to yinin ba zai raba ba face ya dawo wawa wani dolo da shi. Yasa kuke ganin sufayen nan in suka yi wani abu sai kaga ya baka mamaki. Akwai mamaki, shi sufancin dolanci yake sawa. In dai zaka shiga cikin sufanci, wannan injiwa wani kawai ce mutum ya ce inji ni injiwa inji Shafi'i, inji Imamu Shafi'i. Wanda zai ce a ina ya faɗa, je kan littafin Ibn al-Jauzi Talbis Iblis, littafin Ibn al-Jauzi Talbis Iblis, abin da shafi na 371, da isnadin wannan ruwayar, da isnadin ta daga Yunus bin Abdullah, abin da Yunus bin Abdul A'la, Yunus bin Abdul A'la yake cewa sami'tu Shafi'iyya yaqulu, na ji Imam Shafi'i yana cewa law tasawwafa rajulun awwal an-nahari lam ya'ti nisfu an-nahari illa wa huwa ahmaq. Da a ce mutum zai zama sufi da safe, to yinin nan ba zai raba ba sai ya dawo wawa, sai ya dawo dolo. To wannan ba abin mamaki ba ne. Saboda zaka ga ya hau social media yana faɗar wasu maganganu, kada ji ka san wannan dolo ne kawai, babu hankali ko guda tare da shi, babu tunani, baya ma tunanin a ƙaryata shi, baya ma tunanin abin da zai faɗa ɗin nan ko jahili wanda bai taɓa zuwa makaranta ba zai fahimci cewa ƙarya yake yi, ba abin da ya dame shi, saboda ba ya da tunanin da zai fahimci haka. Dolancinsa ya kai dolanci, baya ma auna maganar da zai faɗa ta samu karɓuwa, shi bukatansa dai ya faɗa. Don ba ya faɗa ba ne don a gaskata, shi kansa ma bai gaskata kansa ba, ba ya faɗa ba ne don a gaskata, bai fara ba don ya daina, kuma ba don ya daina ya fara ba, balantana kuma a yi dariya ya daina. Yau in ya ɓaro ta aka yi dariya, gobe sai ya ɓaro wadda ta fita jiya. Dan ba ya fara ba ne don ya daina, saboda wauta da daƙilewar tunani. Wannan shine inda sufanci yake kai mutane. Duk wanda ya kama hanyar sufanci, Ya kama hanyar zama wawa dolo, zare maka tunaninka, a zare maka hankalinka, a riƙa faɗar wasu maganganun da tatsuniya ma ta fi su daɗin ji, kuma ka riƙa kabbara, ko kuma ka riƙa ihu, ko kana nuna abin ya gamsar da kai. قال يتي قال أبو القاسم، أبو القاسم يتي سمعت محمد بن الحسين رحمه الله تعالى يقول، يا محمد بن الحسين الله جكس درهما هنا تشوا، سمعت عبد الواحد بن بكر يقول، يا عبد الواحد بن بكر yana cewa سمعت عبد الله بن عبد المجيد الصوفي يقول، ناجي عبد الله بن عبد المجيد الصوفي yana cewa su'ila Ruwaimu an wujud as-sufiyyati inda sama. An tambayi malam Ruwaimu, Ruwaimu bin Ahmad al-Baghdadi kenan, an tambaye shi al-wujud sufiyya game da wajadi da sufiya suke samu inda sama, a gurin as-sama, sai su riƙa jin wani wajadi in suna gurin as-sama, sai su samu wato wani wajadi da suke ji a zuciyarsu, irin wanda yake motsa su, yake harzuka su. Faqala, sai ya ce yashhaduna al-ma'ani allati ta'zubu an ghairihi. Lokacin da suka zo gurin as-sama ɗin nan, ana kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen, to suna shaida waɗansu ma'anoni ne wanda suke ɓuya ga wasunsu. Ma'anoni suke ji a cikin kiɗan da waƙar da kaɗe-kaɗen, sai su riƙa jin wasu ma'anoni suna fitowa, irin ma'anonin da suke ɓuya ga wasu wanda ba su ba. In ba sufi ba da ya zo ba zai ji wa'annan ma'anonin ba. Masu idan sun zo wurin kiɗa da waƙa sai su riƙa jin wannan ma'anonin. Wato shuri ilaihim ilayya ilayya, sai wa'annan ma'anonin su riƙa yin ishara zuwa gare su, ku taho zuwa gare ni, ku taho zuwa gare ni. Wa'annan ma'anonin da suke samu sai su riƙa musu ishara, ku taho zuwa gare mu, ku taho zuwa gare mu. Wa yatana'amuna bidhalika min al-farah, to sai su riƙa ni'imtuwa, su riƙa jin daɗi da wannan saboda farin ciki. Thumma yaqa'u al-hijabu, suna cikin wannan sai wani hijabi sai ya zo sai ya sha makance tsakaninsu da wa'annan ma'anonin. Fa ya'udu zalika al-farahu buka'an, sai wannan farin cikin ya dawo kuka. Fa minhum man yafraqu thiyabahu, wasu daga cikin su sai su ta tsaga kayan jikinsu. Wa minhum man yasihu, wani kuma ya ta ihu, yana kwara ihu. Wa minhum man yabki, wani kuma ya ta kuka. Kullu insanin ala qadrihi, kowanne da gwargwadonsa. Wai sufaye idan suka zo gurin da ake kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to suna samun wasu ma'anoni a cikin kiɗa da waƙa wanda suke ɓoyuwa ga wasu wanda ba su ba. Wa'annan ma'anonin za su riƙe musu ishara cewa ku taho gare mu, ku taho gare mu, sai su riƙa jin daɗi da wannan. Daga baya kuma sai wani hijabi sai ya zo sai ya sha makance tsakaninsu da wannan ma'anonin, sai su daina samun su. Wannan farin cikin kuma sai ya juya sai ya koma kuka. Wani saboda baƙin ciki sai ya ta yaga kayan jikinsa, wani ya ta ihu, wani ya ta faɗuwa, wani yana kuka, wani yana kaza, kowa da gwargwadonsa. Qultu, Ibn Taymiyyah ya ce hadha wasfun lima ya'tarihim min al-hal, wanda yana siffata abin da yake samun su ne na hali irin nasu na sufanci da suke samun kansu a ciki. Laysa fi zalika madhun wala zam, a cikin wannan babu yabo ga as-sama, babu zargi ga as-sama, babu yabo babu zargi. Idh mithlu hadhihi al-hal yakunu lil mushrikin wa ahli al-kitab, domin irin wannan halin yana kasancewa ga mushrikai ma da Ahlul kitabi. Kuma idan sun zo gurin da suke bukukuwansu na shirka da bukukuwansu na abin nan nasu na Ahlul kitabi, suna samun irin wannan halin. Iz qad yashhaduna bi qulubihim, suna samun wasu abubuwa da suke ji a cikin zukatansu, ma annahum yafrahuna biha, tare da cewa suna samun farin ciki da wa'annan abubuwan. In kiɗa ne ake yi, in rawa ne, in majaujawa ce ake ko ƙararrawa ce ake kaɗawa, suna jin farin ciki da wannan. Yace to wa tatba'u dhalika al-mahabba, to sai zamo wato soyayya tana bibiyar wannan farin cikin. Innal faraha, ko kuma shi wannan farin cikin sai ya riƙa bibiyar soyayya ne, abin da ransu yake so Sai farin ciki ya riƙa bin wannan soyayya. Tunda wannan kiɗa da ake yi, ko wannan badujala da ake kaɗawa, ko wannan zikiri da ake, ko wannan ƙasidar da ake yi, zuciyarsu tana son ta. Tunda ko zuciya tana son abin, sai farin ciki yayi mai, sai ya bi bayan wannan soyayyar. Fa innal faraha yatba'u al mahabba, domin farin ciki yana bibiyar soyayya ne. Faman ahabba shay'an fariha bi wujudihi, duk wanda yake son wani abu to zai riƙa samun farin ciki da samuwarsa. Wa ta'allama li faqdihi, zai kuma riƙa samun radadi idan ya rasa shi. Wal mahbubu qad yakunu haqqan wa qad yakunu batilan, abin da ake so kuma zai iya zama gaskiya, zai iya zama bata. Kuma kana son abin da yake gaskiya ne, kana iya son kuma abin da yake bata ne. Ibn Taymiyya yana so ya nuna mana wannan abin da suke samu na farin ciki a cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, daga baya ya juya ya zama baƙin ciki, ba su kaɗai ba ne, har mushrikai suna samun irin wannan, har Ahlul kitabi. In ka je coci inda nasara ko kuma kiristoci suke kaɗe-kaɗensu a coci, in ana yi da suke ji daɗi saboda abin da suke so ne. Duk abin da kake so in ya samu sai ka riƙa jin farin ciki, idan aka rasa shi sai ka riƙa jin baƙin ciki. Aka suna samun farin ciki a lokacin da ake kiɗan, idan aka daina ko aka dakatar kuma sai su ji baƙin ciki ya zo ya lulluɓe su, saboda sun rasa abin da suke so. Ashe wannan ba abin yabo ba ne, ba abin zargi ba ne. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake rukon wasu kishiyoyi, abokanan tarayya, yana hada su tare da Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, yana son su kamar son Allah, yana son su kamar son Allah, yadda yake son Allah haka yake son su. Allazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani su ne mafi tsananin nuna soyayya ga Allah, saboda soyayyar su tsantsar soyayya ce wadda ta bambanta da soyayyar mushrikai wadda suke yi wa Allah ko wacce suke wa gumakansu. Suratul Baqara aya ta 165. Allah ta'ala ya ce ko wanda suke son gumakansu, man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahu, suna riƙon abokanan tarayya, suna haɗawa da Allah kuma suna son su. Haka ashe idan mutum yana da gunki da yake bautawa, to sai ya je yana son sa. Duk abin da kake bautawa, kabari ne, gunki ne, waliyi ne, sai ka ji kana son sa. Yadda kake son Allah, to haka shi ma zaka ji kake son sa. Tunda ka riƙe shi abin bauta kamar yadda ka riƙe Allah abin bauta, yadda kake son Allah haka zaka ji kana son sa. Wani ma har ya fifita soyayyar abin bautansa fiye da yadda yake son Allah. Ana samun wannan. Qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai aka shayar da soyayyar dan maraki a cikin zukatansu saboda kafircinsu. Aka cusa musu san dan maraki. Dan marakin nan menene a wajensu? Abin bauta. Amma Allah ya kimsa musu, ko aka kimsa musu, shedan ya kimsa musu soyayyarsa. Suratul Baqara aya ta 93. Wannan yana so ya tabbatar maka al-mahbubu yakunu haqqan wa yakunu batilan. Abun so zai iya zama gaskiya, zai iya zama bata. Wanda ya so gunki, soyayyarsa ta gaskiya ce? Soyayya ce ta bata. Wanda suka so dan maraki har suka bauta masa, soyayyarsu ta gaskiya ce? Soyayya ce ta bata. Qad yakunu al-mar'u muhibban lillahi sadiqan fi dhalik. Ana iya samun mutum ya zama yana son Allah kuma soyayyarsa ga Allah ta gaskiya ce, laki yakunu ma yashhaduhu min al-ma'ani as-sarra. To sai dai sai ya kasance abin da yake samu a cikin zuciyarsa na wasu ma'anoni da suke faranta rai, khayalatun la haqiqata laha, wani abu ne na tunanin ƙwaƙwalwa kawai wanda baya da haƙiƙa, abubuwa ba ne da suke faruwa da gaske, khayal ne kawai. Khayal shine kawai rudin tunanin ƙwaƙwalwa. Yanzu daga zaune in ka ga dama kawai sai kai ta tuna wasu abubuwa da ba su ma faru ba, ko sai ka riƙa jin daɗi. Don saurayi in yana so sai ya zauna sai ya riƙa tunanin yau yake yanzu nan da shekara 3 ya yi aure, Ya samu mace fara doguwa mai shan kalangu, har baya ya wuce fa ne ya kawo, har ba su kuma wannan tunanin da yake me yake ji? Daɗi yake ji. Wannan abin da yake ta tunowa da gaske ne ya faru? Khayal ne kawai shi ne yake tunowa. Lokacin da muke yara kawai sai kai ta tunanin yanzu in ka kama hanya za ka cinci kuɗi, ko sai kai ta jin daɗi, sai kai ta jin daɗin wannan tunanin. Allah ya sa in na zo gida in samu an dafa nama, kuma sai kai ta jin daɗi. Wani tunani ne na abin da bai faru ba kai, amma kuma sai tunanin ya riƙa sa maka farin ciki, saboda tunani ne na wani abu da kake so. Ana iya samun mutum mai imani ne, imaninsa ga Allah na gaskiya ne, amma kuma ya riƙa jin wasu abu na tunani a cikin zuciyarsa, ya riƙa shaida wasu ma'anoni masu faranta rai amma da khayalat ne kawai, la haqiqata laha, fa yafrahu biha, sai ya riƙa samun farin ciki da wannan khayalat. Wa yakunu farhuhu li ghairi al-haqqi zalika mazmum, sai zama farin cikin sa ba bisa gaskiya ba ne, musamman in ya alakanta abin da Allah ko ya alakanta abin da imani, sai zama yana farin ciki akan abin da ba gaskiya ba, sai zama farin ciki ne wanda yake abin zargi, wanda yayi farin ciki akan abin da ba gaskiya ba ne. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, summa qila lahum aina ma kuntum tushrikuna min dunillah qalu dallu anna bal lam nakun nad'u min qablu shay'a kadhalika yudillu Allahu al-kafirin dhalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tabrahun. Allah ta'ala ya ce, sannan sai aka ce musu ina abokanan tarayyar ku, ina allolinku, aina ma kuntum tushrikun, ina ababen nan da kuke hadawa da Allah, min dunillahi, ko ba bayan Allah. Qalu, sai su ce dallu anna, ai sun bace mana. Bal ba ma haka ba, lam nakun nad'u min qablu, ai ba mu zama ma muna bautar, lam nakun nad'u min qablu shay'a, ai ba mu zama masu bautar wani abu ba a can duniya. Bayan sun ce sun bace mana, ce bal ai ba mu zama muna bautar wani abu ba a duniya. Kadhalika yudillu Allahu al-kafirin, kamar haka ne Allah yake batar da kafirai. Za a ce musu zalikum, ana yi muku wannan azabar ne, ma kuntum tafrahuna fil ardi bighairi al-haqqi, saboda abin da kuka kasance kuna yi na farin ciki a ban ƙasa ba bisa haƙƙi ba, ba bisa gaskiya ba. Wannan shine mahallu shahid. Ashe ana iya yin farin ciki da abin da ba gaskiya ba. Wa bima kuntum tabrahuna, da kuma abin da kuka kasance kuna yi na wargi a ban ƙasa, wargi kawai irin na shagala da sha'awar zuciya. Suratu Ghafir aya ta 75. Ashe mutum zai iya yin farin ciki da abin da ba gaskiya ba ne. Wannan farin ciki ne abin zargi, wato wannan ne farahun ne wanda yake mazmum, farin ciki ne abin zargi. Waqad ulima anna sama al-muka'i wa tasdiya, an riga an sani cewa sauraron shewa da taɓi, inna ma zakarahu Allah fil Qur'ani anil mushrikin, Allah ya ambaci wannan a cikin Alqur'ani daga mushrikai cewa aikin mushrikai ne. Kuma kana salatuhum indal baiti illa buka'an wa tasdiya, sallar su in sun je ɗakin Allah bai zama ba face shewa da taɓi. Wala yakhlu min nau'i shirkin jaliyin aw khafi, kuma wannan shewa da taɓi da suke yi da sunan ibada baya wofinta daga wani nau'i na shirka, ko ta ɓoye ko ta bayyana ko ta ɓoye. A ciki akwai shirka ko ta bayyana ko ta ɓoye. ولهذا يحكي عنهم تلك الأمور الباطلة, shi yasa Allah yake hakaito waɗancan al'amurra na ɓanna na ɓata a tattare da su, allati badat lahum awwalan, wanda ya bayyana a gare su a karan farko, kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ce allati badat lahum, waɗancan abubuwa na ɓata waɗanda suka bayyana a gare su awwalan a karan farko, kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ya sifata wannan cewa ka sarabin ne biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a alladhina kafaru a'maluhum ka sarabin biqi'a, waɗanda suka kafirta ayyukansu yana nufin mai wannan shewa da suka yi ta yi da taɓi a gurin ɗakin Allah da sunan ibada, wannan aikin bai zamo ba face kasarabin biqi'atin, kamar kawalwalliya ce da ta bayyana a wani guri da yake fako ne, Yahsabuhu dhama'anu ma'a, mai jin kishirwa idan ya hango shi daga nesa sai ya tsammanin ruwa ne. Kana tafiya a daji wurin da babu itatuwa ba komai, sai kai ta hango ruwa daga nesa, wani guri kamar tafkin ruwa, alhali kuma kawalwalniya ce. Idan mutum yana tsananin jin kishirwa sai ya ga kamar ga ruwa can. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, sai ya zo gurin ba zai same shi a matsayin wani abu ba. Wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a gurinsa. Suratul Nur aya ta 39. To haka ayyukan kafirai yake. Wa ba hadha, tare da haka, faqad yakunu fi tilka al-ma'ani allati tushahadu wa tahtajibu min haqa'iq al-iman. Yace tare da haka, faqad yakunu fi tilka al-ma'ani, zai iya kasancewa a cikin wa'incan ma'anonin allati tushahadu, wanda ake ganin su ake jin su, wa tahtajibu, kuma sai su buya, ma'anonin su bayyana a ji su, sannan kuma daga baya su buya. Zai iya kasancewa a samu wani abu min haqa'iqil iman, wani abu na haƙiƙanin imani a ciki, ma yafrahu bihi almu'minuna aidan, irin abin da mu'minai suke samun farin ciki da shi. Walau la ma fihi min zalika, ba dan abin da yake cikin sa na wancan batan ba na kada kadan da waƙe waƙen da ya saba da shari'a, lamaltabasa ala fariqin min almu'minina, da bai rikita wasu daga cikin mu'minai ba. Ma'ana akwai wani abu na imani da yake faruwa a ciki, an fahimta? Ko wani abu na imani da yake faruwa a ciki, wannan abubuwa da suke ji idan sun zo wurin da ake kiɗa da waƙa, to akwai ma'anoni da suke bayyana a cikin zukatansu. Ma'anonin akwai na ƙarya, akwai abin da yake khayal ne kawai, kun fahimta? Khayal ne, ruɗu ne. Akwai kuma abin da yake haƙiƙanin imani ne, da gaske ne, wani abu ne da yake alaƙa da imani da yake bayyana cikin zukatansu a cikin ma'anonin da suke samu. Yace in ba dan haka ba, ai da muminai ba za su shiga ciki ba. Me yasa ake samun muminai a cikin as-sama? Me yasa ake samun su? Sai kaga mutum mumini ne, amma kuma a gan shi yana tika rawa a cikin ahlus sama, a majalisin as-sama. Abu shi ma ya je yana harrakawa da imaninsa. Me yasa? Abubuwa ne suka rikitar da shi. Wannan abin da yake samu na haqa'iqul iman a ciki su suka ja shi. Kun fahimta? Ya fada cikin as-sama liman tabatha, saboda abin da ya rikitar ala fariqin min almu'minin, akan wasu wani ɓangare daga cikin mu'minai, abubuwan suka rikice musu, sai suke zaton cewa gaskiya ne saboda wannan abin da suke samu a ciki na haqa'iqul iman. Lakin qad lubbisa al-haqqu fihi bil batil, sai dai wani abu ne da aka cakuɗa gaskiya da ƙarya a cikinsa. Kun gane? An garwaya abin tsakanin ƙarya da gaskiya. Ko Qur'ani ka zo kana karantawa sai ka hada da ganga, kenan yayi haram. Qur'ani, wannan Qur'ani magana Allah ne, sai ka zo kana karanta Qur'ani to sai ka hada da gitar. Qur'anin kaga shi gaskiya ne, amma ka hada shi da wani abu da yake ba gaskiya ba, sai lalata shi. Haka wannan as-sama din ana iya samun abubuwa da suke motsa zuciya zuwa ga Allah a ciki, wanda suke ƙara imanin mutum a ciki, amma an gauraya su da abubuwa na ɓata, wanda shi da kiɗa da waƙa da yake tsoro da munafurci a zuciya da sauransu. Wannan abin shi ya lalata su. Hadha al-amru minhu laysa bi haqqin mahdin aslan. Haka wannan al'amari da ake samu ga wannan as-sama din ba tsagwaron gaskiya ba ne aslan, bai zamo gaskiya ba tsantsa. Wa bil haqqi alladhi fihi, to da wannan gaskiyar da take gauraye a cikin sa, nufiqa ala man nufiqa alaihi min almu'minin, aka yaudari wanda aka yaudara da wannan gaskiyar da take ciki, da wannan abin da ake samu na tasiri akan imani, aka yaudari wanda aka yaudara da shi daga cikin muminai, wa zuhadihim, da masu yawan zuhudu, wa sufiyatihim, da sufayensu, wa fuqara'ihim, da talakawansu, wa ubadihim, da masu yawan ibadan cikinsu. Walakin li dhafi imanihim nufiqa alaihim, amma saboda raunin imanin su ne aka munafice su. Inda imanin su yana da ƙarfi ya kai gaya, ba za a yaudare su ba. Walau tahaqqaqu bi kamalil iman, inda sun tabbatar da kamalar imani, la tabayyana lahum ma fihi min ash-shirki wa labs al-haqq bil batil, da abin da yake ciki na shirka da cakuɗa ƙarya da gaskiya da ya bayyana gare su.
Amma suka kasa gane shirkar da take ciki, suka kasa gane ɓannar da aka gauraya ta da gaskiya a ciki, har suka je ana yin raye-rayen da su. ولذلك تبين ذلك، ولهذا تبين ذلك لمن أراد الله أن يكمل إيمانه منه فيتوبون منه. Shi yasa hakan ya bayyana ga wanda Allah ya so imanin su ya cika daga cikin su sufayen, gaskiyar ta bayyana a gare su, suka gano shirkar da take ciki, suka gano ƙarya da gaskiya da aka cakuɗa a ciki, sai abin ya bayyana. Duk wanda Allah ya so ya cika masa imani a cikin su, sai abin ya bayyana gare shi, fa yatubuna minhu, sai su tuba daga gare shi. Yasa ake samun su sun fara, daga baya kuma su dawo su tuba. Ba huwa al-ma'suru al'ammat al-mashayikh al-kibar alladhina hadaruhu, kamar da wannan shi da abin da ake ruwaitowa daga yawa yawan shehunai manya manya waɗanda suke halartar kaɗe-kaɗe da wake-wake, kuma daga baya su tuba, fa innahum tabu minhu, sai a ruwaito daga baya sun dawo sun tuba. Kama taba kasirun min kibarul ulama mimma dakhalu fihi min al-bid'a al-kalamiyya, kamar yadda an samu da yawa daga cikin malamai sun tuba daga abin da suka shiga na bid'o'i na ahlul kalam. An samu malamai da yawa sun shiga bid'a ta ahlul kalam, daga baya suka tuba. Allah ya nufi ya cika imaninsu, da zarar imaninsu ya kai gaya sai su gano ilmul kalam shirme ne. To haka wa'annan sufaye da suke shiga kaɗe-kaɗe da raye-raye da wake-wake, ana samun masu imani a cikinsu sun faɗa ciki saboda raunin imani, amma da zarar Allah ya so ya kammala musu imani, imanin ya cika, idan imanin nasu ya cika sai su gano shirme ne, sai su gano akwai shirka a ciki, akwai cakuɗa ƙarya da gaskiya da ɓanna da ɓata, sai su dawo sai su tuba daga ƙarshe. Sai a ce ai sufiwa ne da yana cikin ahlus sama, amma yanzu daga baya ya tuba. Me yasa suke tuba? Saboda suna gano ɓannar da take ciki daga baya, wadda ba su gano ta ba kafin su shiga. Ina fata an gane. Haka wannan bai zama hujja shi ba. Idan muka zo darasi na gaba za mu tashi sabuwar shubha. Ya ce qala Abul Qasim, insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.